A ni a fahimta ta, ba mata ne suke family planning ba, maza ne suke. Su suka sare, suke ganin Allah ba zai iya ɗaukan nauyin 'ya'yansu ba, kuma suka kuma dawo suka zuga matan. Su matan ba sa son su sha wahala, ba sa so su tsufa ya saboda yawan haihuwa. To su ansa su guda ɗaya ce, su sa noti su ɗaura duniya a daina dare da rana, shikenan ba za su tsufa ba. Amma muddin za a yi dare da rana, ko ba ta taɓa haihuwa ba sai ta tsufa. Sannan su kuma maza sai su dawo su ga sun yadda da maganar Annabi alaihi salam da ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfa, summa yakunu alaqatan misla zalika, summa yakunu mudghatan misla zalik, summa yursalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ruha wa yumaru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idin. Wannan Allah ya daina haka. Duk ɗan da za a haifa sai Allah ya masa package, duk abin da zai shaƙa na iska an gama tantance ta, sautin da zai ji da kunna an tantance shi, abin da zai gani da ido an tantance, abin da zai kai bakinsa an tantance, iskar da zai shaƙa an tantance, ruwan da zai sha an tantance, abin da zai mallaka na dukiya an tantance su, ba daɗi ba ragi. Saboda haka Allah ba zai baka 'ya'ya 10 ya baka arzikin mutum biyar ya ce rarraba ka kwammata ka raba musu ba, kowa da nasa zai zo. Amma masu ƙayyade iyali sun ce Allah baya haka, amma Annabi sun ce haka Allah yake. Kuma yanzu tasa ake ɗauka ba ta Annabi alaihi salam. An shiga matsala. To maza su ne suka sare, su suke matsantawa mata, su je su sa a ɗaure musu mahaifa, su zo su sa a sa musu wani ƙarfe a faɗa, su zo su sa su shan wani magani ko yaushe. In abin ya karye, jini ya ɓalle mata, ba abin da zai sai koma likita ta fama da ita a rasa yadda za a yi. Al'adarta ta rikice, kuma ta san yadda za ta gyara ba, ta mutu da yawan salloli, ta je ta rama su a wuta ƙarshe. Abin da ake ta yi kenan yanzu. Saboda haka maza su suka matsa lamba suke, kuma wannan abin kafirai ne suka ɗora, don so suke sai mu kafirai sun fi mu yawa a Najeriya. Su ko musulmi sun kasa gano wannan. Ran da ku suka fi mu, abin da Allah ya faɗa suratul Tauba shi zai same mu. Yace kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illan wala zimma. In suka yi nasara akan ku, wallahi cewa wannan ɗan adam ne ba za su kula da wannan ba. Mun taɓa zama tare ba za su kula ba. Ma mu muke so mu jefa kanmu a wannan musifar da kanmu. Kuma za a yi tsalle ɗaya a faɗa rijiya, amma wallahi sai an yi dubu ba a fito ba. Sannan kuma magana ta ƙarshe, an san abu karin magana da Bahaushe yake faɗa, tashin hankali rigima da mai gari. Allah abin da ya nufi zai halitta na ɗan adam zuwa tashin alkiyama, wallahi sai ya yi. Duk abin da za a yi ba wanda ya sai hana shi. Sai dai in mutum ya yi ƙoƙarin hanawar, za a murƙushe shi a yi, kuma ladan da yake bara ba zai ba shi ba, don ya zama tsinanne. Kuma da muna da hankali, Allah ya nuna mana isharar da za mu rabu da shi a wannan. Na yi lakca irin wannan, ina gamawa wata mace ta zo da kanta ta ce ba irin ƙwayoyin da ban sha ba na haihuwa, na hana haihuwa, kuma na haifi ɗan, amma hannunsa na dama da na hagu adadin ƙwayar da na sha ba wacce ta narke da ita zo gaba ɗaya. Me Allah yake nuna cewa ina ganin muku ba wanda ya isa ya tsaya gaban mashi'ata mutlaka ce. Kaga sai masu hankali su bari. Yau ɗan kwanan nan na jin ko wata ba a yi ba, akwai wanda aka haifo shi tare da wannan ƙarfen da aka sa uwar aka faɗa ya ɗan ya zo da shi a hannu. Me Allah yake faɗa? Ku kiyaye kanku, duk abin da za ku yi, abin da nake son ya sai na yi, amma in na yi ta hanyar ku ba zan fa kuma ba ku ladan da nake bayarwa ba. Wannan shine abin da yake tare da mu, kowa ya zaɓa. Allah ce wa hadainahu najdaini, kowa ya zaɓa hanyar da yake so. In ka zaɓi wadda Annabi ya zo da ita a sai ka tsira, in ka zaɓi wancan shikenan. Sannan duk da malamai suna cewa da iyali halak ne, amma ba sa bayanin yadda ya zama halak.
Duk ƙayyade iyalin da hukuma za ta yi doka, wannan haramun ne. Ƙayyade iyalin za a zo a hura muku ta a dinga hure muku kunne sai kun ji ba kwa son haihuwa, shi ma haramun ne. Amma wanda wata larurar mutum tasa ta shi kaɗai ta shafe shi ya ce zai yi, to musulunci baya ja. Amma haka kurin a dinga zuga mutane a cibiyoyi na maganar ƙayyade iyali, ana ta gaya musu da ƙarfin tsiya sai an cusa musu ra'ayi, wannan ba daidai ba ne. Manufa ce aka rufo ta ake ta yinta, wanda ran da muka yi da muka karɓe ta, lokacin da abin zai taso, ko za mu yi wuta ita mai ta wala ba za mu fita ba a gurin Allah, ko ba zai taimake mu ba, domin ba mu annabi alaihi salam yanda ya ce mi ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.